Balabulu, yanzu farashin mai fa ya kai 1000, mutane bakar wahala suke sha.
Karka damu, za su saba.
Me yasa ka ce haka?
Ka tuna sanda mai yake naira 67?
Na tuna.
Ba yanzu sun saba ba?
Haka ne.
Ko ka manta lokacin da dala ɗaya yake naira 120?
Ban manta ba.
Ba yanzu sun saba ba?
Ga batun ilimi.
Ilimin banza! Ni da ban yi karatu ba ma Chicago ne ya bani takardu bale ni Najeriya.
Ai kuwa yanzu sun fara sabawa da jahilci.
Aha, mutumina kana ja.
Ga lalacewa asibitoci.
Shi ma sun saba. Ga albashi ƙarami.
Ga fa albashi.
Sai kara rage daraja yake yanzu baya iya su saya komai da shi.
Wallahi yanzu mutane miliyoyi da yawa sun daina sayan tiya-tiya na abinci.
To ai abun da nake ta faɗa kenan tun takarar zabe.
Yauwa mutumina.
A rage musu ƙarfin samu kuma a kara wa komai kuɗi da haraji.
A taƙaice dai su ƙara talaucewa.
Yawa ka gane.
Balabulu na wajena. To amma idan wahala ta musu yawa ai za su mutu.
To kowa ba zai mutu ba?
Haka ne. To amma tun da mutuwar wahala ce ta kashe su, kaga ai za su shiga aljanna.
Washe aljanna? Ai malaman ƙasar na mu suke yadda mu da iyalanmu muka sace arziki da dukiyar 'yan Najeriya, haka muke fata malaman za su yi mana addu'a mu da iyalanmu mu cika aljanna.
Su kuma talakawan Najeriya fa?
Su gane.
Jira, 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 jira. Yanzu bayan mun gama wahalar da 'yan Najeriya a duniya, ba mu damu ba kuma idan sun shiga wuta?
Za su saba.